والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan gari mai alfarma saboda wannan wata mai daraja, watan da a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana babbar kyauta, aka haifi shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da mursalai, shugaban sama da ƙasa, mai suna Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wanda duk kaga ya zo nan, ƙaunar manzon Allah ce ta haɗa mu. Allah ya saka da alkhairi. To an san ma'aiki yana da faɗi, yana da tsawo, yana da zurfi, gashi sabo ne fil mai daɗin ji. In ana faɗar manzon Allah ba a gajiya da faɗarsa, kuma kunne ba ya daina ji, mai farin ciki ba ya yanke farin cikinsa. In bar da manzon Allah, ba wanda za ka yi ta faɗa ana jin daɗinsa sai an kosa da shi, amma sai annabi. To duk da ba a kawo alkiblar da za a yi magana a kai ba, ɗauke-ɗauke za a yi ko daga kan Hashim za a datso? Eh, to shi ne daga ina ya kamata a datso? Na to ba mu ɗauko daga kan Hashim in an so. Eh, ɗauke-ɗauke, Allah ya mata gaskiya a ji can a ji can ba. To a yanke Hashim kenan. Idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad duniya lokacin da wannan duniya take makauniya, gurguwa, kuturwa, ba ta ji ba ta gani. Shekara 550, a wata ruwaya shekara 570 tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam kan wannan dutse, Allah bai aiko da annabi duniya ba sai zuwa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Allah da ya tashi ya aiko ma'aiki wani gari na Makka. Garin nan na Makka, Annabi ya sa mutanen Makka kamar dabbobin daji, daƙiƙai, jahilai, gidahumai, marasa fahimta. Saboda me? Ba su da annabi, ba a taɓa haihuwar annabi ɗan Makka ba, a ce yau ga annabi ɗan Makka ba, ba su kuma da littafi. Duk annabawan da kaji an faɗa Yahudawa ne da Nasara, zallan tatacce ɗan Makka fal Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ta sa wani babban Bayahude, yana daga cikin malaman ahalul kitabi, izo yake tambayar ma'aiki cewa annabawa nawa ne? Manzon Allah ce 124,000. Mursalai ba ya ce 313. Na annaba nawa ne a Qur'anin ka? Yace 25. To akwai Larabawa a cikin annabawa? Manzon Allah ce akwai. Dan Salami ya ce ku nawa ne? Yace mu bakwai ne. Za ka gaya mun ko? Annabi ce zan gaya ma. Ɗaya ɗaya. Yace akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ce mu kenan annabawa Laraba mu bakwai. To annabawan nan Laraba guda bakwai ba dan Maka. In na ce Annabi Ibrahim, zaka ce an haife shi a Damashka, a cikin wata alƙarya da ake ce mata Birar Datin, a cikin kogon dutse. Idan ya Kan'ana ya rayuwarsa. In na ce ɗansa Annabi Ismail, zaka ce an haife shi a Wadi Saba'u. Allah ya ce a ɗauko Ismail da mahaifiyarsa Hajara akan abin da ya faru da kishiyarta Saratu, a kai su dajin Maka ajiye, ba gida ko ba ɗaya, daga bishiyoyi sai duwatsu. Aka Annabi Ismail da mahaifiyarsa aka ajiye su a nan. Kaga a ina aka haife shi? Wadi Saba'u. Shi zai zo in kaba maka Annabi Ismail, amma ba ɗan nan bane. Abin da nake son ɗauka a nan shine Annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne ɗan Maka. Wannan ta sa da aka aiko ma'aiki cikin Maka, izo itar da cikin Ka'aba gunki.
Ake so a kakkaɓe waɗannan abubuwan gaba ɗaya a kafa la ilaha illallah. Kaga annabi da izo Maka i kalli yanayin su gaba ɗaya, i fahimci cewa to wannan gari za a yi rigima da mutanen gari ƙwarai da gaske, domin abin da suka fi sani gunki, tunaninsu gaba ɗaya akan gunki yake. Saboda an ce za a ɗauke-ɗauke, shi sa na ce ba in tura duk waɗannan abubuwan. A ma'aiki da Allah ya aiko shi Maka ya samu Amr bin Hisham, wanda aka fi sani da Aba Jahal, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Ibn Qami'a, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, akwai Shaybatu, akwai Abdullahi, akwai Shajjaru. Waɗannan tatattun kafiran Maka ne, wanda duk waɗannan an kashe su a kafirci ma ba wanda ya karɓi la ilaha illallah a cikin. Sun tambayi manzon Allah sama ta tsage, ta tsage. Sun tambaye shi dutsen Maka ya dare, ya dare. Sun tambaye shi tsakiyar Maka ta fashe, ta fashe. Sun tambaye shi Ka'aba ta motsi, ta motsi. Sun ce a kira wata, ya kira wata, ya tsage. Sun ce rana ta zo, ta zo. Duk wannan bai musu ba. Sai suka ce tsafi, mu bar cikin Maka mu tafi Sham ko Najarana ko Haibara ko Banu Quraiza ko Banu Nadiri ko Banu Qainuqa. A waɗannan ahlul kitabu ne, suna da littafin Injila da Attaura a hannunsu. Mu je mu samo su, su zo da ilimi su kure shi, domin shi duk Maka ba mu san malamin sa ba. Dama shi manzo Allah bai da malami ai. Amma duk ilimin ka in ka zo gaban sa mai sunan ka jahili. Duk irin ilimin da kake da shi, wallahi ka zo gaban manzo Allah sunan ka mai tata a jahilin mata ta ce. Ba ƙarshe suka fita wajen Maka suna neman malamai, a je nan, a je nan, sai suka je Busra. Sai suka tadda taro zai biyu nan ko ukun nan. Suka tadda wani mutum ƙato kankame mai ƙanƙarfa a tsakiya. An tara mutum 40, ga dukiya an ajiye. An ce ya ku jama'a, wannan mutum na tsaye wanda duk ika da shi waɗannan kuɗin da aka tara nasa ne. Ice to ba na faɗa da mutum uku ko 10 ko 20, sai 40 aka tara su. A gaban waɗannan mutanen Maka sun to neman malami. Sai ga wannan ƙwaya ɗaya duk ya bubbuge mutum 40. Sai a baza da ce kun ga babban malami, ga malami ma. Wannan ƙaƙƙarfan malami ne, a ɗauke shi a kai shi Maka. Yana gaba suka ce malam zo, ya sunan ka? Yace suna na Ibnu Rukana. Suka ce to akwai ɗan wannan, suka nuna Aba Lahabin na cikin tabbat ya da wannan Allah ya tsine masa. Kaga wannan ɗansa ne ya zo ya ce mana annabi ne, mu kuma zargin da muke yi ya bar cikin garin Maka ya tafi can daji, aljani ya duro masa, ya fito ya dawo cikin gari ya ce annabi ne. Akan wannan muke rigima da shi. Amma za mu je da kai, idan ka kada shi za mu ce ka kada ya ka, in ka kada shi ka kada ubangijin Ka'aba, ka kada annabtarsa. In ya kada kai ya kada Lata da Uzza da Hubal, sai mu tattara mu ajiye su a bishi. Ya ce to mutum ne? Suka ce mutum ne, ga ma babansa. Ya ce to in dai mutum ne ku je, na gama da annabtarsa, na gama da ubangijin Ka'aba, ku je ina zuwa. Shikenan Abu Jahal aka zo Maka. Iya kuwa aka taro gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abu Ƙabaisin tab ba maza tsinke, duk irin su Banu Sulaimin, mutanen Juhfa, Usfahan, Najadu, ina duk aka taru. Aba Jahal ile ko iga ba gidan Hashim, sai i tura Asi ɗan Wa'ili ce ka je ka kira min Abu Talib, ko shi ko Hamza ko Abbas. Wa'annan yayyan Abdullahi ne, mahaifi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka kira Abu Talib izo filin. Ya aka yi na ga taro? Eh, wannan ɗan ka akansa aka yi taron, yau ne za a bi annabtarsa, yau ne kuma za a rushe ta. Ya ce to haka aka yi? Suka ce, ya ce to shikenan. Can sai ga yaran Ibn Rukana sun zo garin. Aka tare su, yana ina shi ba gashi nan. Ba da gawa sai gashi ya zo, aka tare shi. Ana garaya, ana goge, ana molo, ana kaɗe-kaɗe, ana shaye-shaye, yau annabta ta ƙare. Yana zuwa Ibn Rukana ya ce ina wannan aka yi taron da shi? Aka ce ai yana gida. Abu Ɗalib ɗan nan naka muke so ka kirawo. Ya tashi da kansa ya je ya ce ina Hamza? Gani ce haka. Ina Makamu? Gani haka. Ina Wujulu? Gani haka. Ina Haris? Gani haka. Ina Mugiratu? Gani haka. Ina Abbas? Gani haka. Itar kaco waɗannan yayyan Abdullahi ne, mahaifin ma'aiki. Babansu ɗaya Abdulmuttalib. Suka je gun suka ce to kaga annabtan nan taka gaskiya ce ko? Yace ya ku iyaye na gaskiya ne. To Maka ta cika kai ake kira. Sai ka je abin da suka yi maka, mu dai ba za mu bari a dake ka ba. Ba duka. Abu Ɗalib ya ce in ka ga an dake ka sai in ba da rai.
Ina dare ba mu ke taɓa cikin. Suka taru a gu ɗaya, sai ga Abu Ɗalib ya taho a guje da wata ƙatuwar bishiya ta yi 20 ɗin wannan. Ya duro daga doki, i rungume ta, i fizge ta, i jefar da ita gu ɗaya. Sai ce ga ɗan nan na ina zuwa. Sai aka ce wannan sadauki ne, kar ku taɓa ɗansa in ya zo. Dan yanda yau bishiyar nan duk wanda ya riƙe magana ta ƙare. Ka san sai dai Ali gado yayi. Mahaifin sai dai Ali ne, shi ma Aliyu gado yayi a gunsa ai. Manzo Allah ya zo a lokacin musulmi na duniya gaba ɗaya na Maka su 40 ne. Ga manzon Allah a cikinsu. Yana ƙyalli, ina sheƙi kamar wata, sun kewaye shi kamar taurari. Suka to wajen suka tsaya. Suna zuwa gun suka tsaya. Ibn Rukana ya fito, ya ce wannan ne? Aka ce eh. Ya ce gaskiya ne. Ya ku mutanen Makka, akwai mahaukacin raƙumi a garin nan? Aba Jahal ya ce eh akwai. Ya ce a kawo. Aka je shingen Aba Jahal aka ɗauko mahaukacin raƙumi. Aka riƙo akalarsa daga bayan ɗaure shi yana tsalle ina kuka. Ana zuwa gun Ibn Rukana i kama leɓensa ya ce duk ku gafara nan. Aka kauce, ya riƙe wannan raƙumi, ya goya shi a baya, ya fyaɗa shi da ƙasa a gaban mutanen Makka. Ga manzo Allah tsaye, shi dai kawai ya zura ido yana kallo haka. Ya ce a bani mashi, aka bashi, i soke shi, ya fyaɗe shi, ya ture naman, ya ɗau fatar, ya ce ku ban talli, kamar ce ban karkashi ko kuɓewa dan yauƙi ko kuka. Aka ɗauka aka bashi, ya kwaɓa, ya watsa a kan dutse. Ya ɗauki fatar ya shimfiɗa, ya ce ina son samarin Maka ƙarfafa mutum 40 ko sama da haka, zan hau kan wannan fatar, in aka zame ni to wannan annabin zai kada ni, in ba a zame ni ba to zan kada annabta yau. Ya hau kai ya tsaya ya ce a ja. Samari suka to gaba ɗaya, wannan i ja, wani ma da mugunta, ko motsi bai ba sai tsintsinkewa fatar ta. Annabi na kallonsa, sahabbai ga sun yi layi, sai ya sauko, yana saukowa sai Aba Jahal ya ce to ya ɗan wajen Abdallah, annabin Qurayshawa fannin Hashim, wannan mutum da ka gani sunansa Ibnu Rukana, duk duniya yanzu ya gagare ta, kai ma ka gagari duniya a annabta. To yau idan ka kada shi, ka kada Lata da Uzza da Hubal, kuma sai mu tattara gaba ɗaya mu ajiye su, ƙarya ne, sai mu bi ka. Amma idan ya kada kai, ya kada ubangijin ɗakin can, sannan ya kada annabtarka. Saboda haka za a yi kokowa da kai da shi. Annabi ce ai ba na kokowa, ai mata su suke kokowa, ni idan yi zan yi yaƙi zan da mashi da kibiya da takobi. Aba Jahal ce ai yau lalle ko baka iya ba yau za ka yi ta. Suna cikin wannan sai ga mala'ika Jibril ya dira a duniya. A duniya ɗin a Maka, Maka ɗin gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'aiki, Allah ce yana gaida kai, yana gaida kai, yana gaida kai. Bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da ruhinka, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin iska ta duniya da ƙarfin duwatsu da ƙasa ta duniya, a tattara gaba ɗaya a bai Ibn Rukana, a ce duk duniya ba mai ƙarfinsa. Allah ya ce ya rantse da zatinsa da ruhinka, in ka riƙe shi ka kada shi daga gun ba bai sai motsa ba. Kuma Allah ya ce a gaya maka a duk duniya yanzu ba abu mai ƙarfin ka, kai a sama ma ba mai ƙarfin ka. Ai daga jin wannan manzo Allah ce shukuran, shukuran. Sahabbai suka ce ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Ibn Rukana ya ce na Ubangiji na ce mu koko da kai. Kaga da yana da rabo sai ce a to na janye ya an fi ƙarfi na, an ce Allah ya ce ai koko, ai magana ta ƙare. Sai ce to jama'a ba da fili, aka buɗa. Annabi yana tsaye ga Ibn Rukana. Ibn Rukana ce a bai sanho, aka ba shi, zazzage, ya ɗauki guru ya ɗaura, isa na wuya, isa kambu, isa na ƙafa, duk ya ɗaɗɗaura wasu abubuwa, ya kawo wani abubuwansa na tsafi iya yarfa. Sannan ya fito ce da manzon Allah shirya. Manzon Allah ba komai a jikinsa, daga mayafi haka sai takalmi irin na kaban nan yayi ƙaba ba ma ya jiƙa shi a ruwa yayi laushi isa a kafarsa. Yana tsaye, ka shirya, ya ce me ake? Ai na gama shiri na, da Allah ya ce zan kada kai wata magana ce. Ai magana ta ƙare. Ya kuke yin za ku yi kokowa? Ya ce haka nake yi, kowa ya riƙe inda yake so. Sai ya ce to yau kuma yadda kake wa mutane ni Muhammadu haka zan maka, ka kama inda kake so. Sai ya ce da gaske kake? Sai annabi ce wannan harshen bai taɓa ƙarya ba, zuciya kuma tana gaskata abin da ya faɗa. Ai abin da na gaya ma haka yake. Sai ce to shikenan. Ya fito fili annabi da ya haka. Su Sayyidina Abubakar suka ce wallahi sai da muka ga kyallin farin hammatan manzon Allah. Ya ɗaga ice kama. Ibn Rukana izo ba manzo Allah ya riƙe haka. Amma sai haka yake ba wai sauri ka da annabi, ashe rungumar da ishi ya san abin da ya runguma kansa. Runguma ya shiru, ashe yana jin wani abin a jikinsa. Amma da ba sai an go sarkin kokowar duniya gashi a jikin annabi, sai ga yana dan gingiri haka haka. Ce a ya kai da zaka kada mutum a filin kokowa ka rinka gingiri, ka gama tsafe tsafanka da komai. Annabi ce Ibnu Rukana, ka da ni shiru, ka da ni shiru. Yace to kuna ji ya kasa, ni ba in kada shi. Annabi sun kuya ta kasan kafarsa ya riƙe kafar Ibnu Rukana, yana rikewa sai ya saki annabi. Annabi ya shi haka ya daga shi kamar tsinke. Sahabbai suka to suna munna, sake shi ta kaya, sake shi ya ma'aiki, sake shi. To shi ko manzon Allah idan ka ɗauki al'adarsa da ɗabi'arsa za ka zauna lafiya da kowa. Ba a yi masa shari rama shari, bai taɓa yi ba. Kaga dai mutuwa aka yi a kunyata shi, amma kuma ana cewa isa ko mutumin nan ta ka bai yi ba wallahi. Sai tallafo shi a hankali, sai ya zaunar da shi ƙasa. Yana zaunar da shi ce a ba da ce na'am. Yace to ga Lata, ga Uzza, ga Hubal, Allahu a'ala, ga Muhammadu a tsaye. Yaya imanin ku da Allah? Kun ce in dai na kada wannan na kada wa'annan. Sai a ba da ya ce kai Ibn Rukana, ka gagar duniya, yaro ƙarami matashi i gagare ka. Sai ce haba a ba da, na ce muku mutum ne, kun ce mutum ne, wannan ba mutum ba ne. Kaji yadda manzon Allah yake. Shi da kansa ya ce ya rantse musu da duk abin da suke bauta, wannan ba mutum ba ne. Da na riƙe shi daskarewa ya babunsa ba baya motsawa. Tashi tashi ku sake tashi. Ya yunkura, ashe kuma ƙasa ta riƙe duwawunsa kan. Dama ba Allah faɗa ba, Jibril ya zo ya gaya masu wallahi in ka kada shi ma bai sai tashi daga wannan wajen. A ƙarshe yayi motsa ba magana, sai ji ma zai tsatsage. Daga nan manzo Allah ya sa masu imani mutum 300 a wannan taron wanda suka yadda da Allah shi annabin Allah ne. Saboda wannan da ikayar fitacce ne a duniya. Annabi ya tawagarsa, sai a bazar suna tsaye suna ta nuna ma cewar ita shi ina magana ta kare. Annabi ya tafi da masu imani. Dama abin da ake buƙata idan ya zo ki nuna wani abu, a samu baƙin musulmi su shigo addinin musulunci. Dama abin da ake buƙata kenan. Su 40 suka zo, suka koma su 340. Kaga addini ya fara yaɗuwa a Maka ta wace hanya? Dama shi annabi ya fi so su rinka masa irin wannan, dan duk sanda aka yi sai an samu sabon masu imani. To a ƙarshe manzo Allah ya tafi, Ibn Rukana ina zaune, waɗannan sauran kafirai suka kewaye shi. To ya za a yi? Shi a kira wani irin masu dubbin nan, wannan izo ya ba hayaki, wannan izo ya yarfa masa, wannan izo ya shiru. Da an ce ta sai ce ai abun ne, abun ne, abun yake. To a ƙarshe wallahi a nan yi kwana, asuba ce suka fito, ya ice har yanzu suka sai ce abin da nake so da ku, wannan mutum da ikada duk cikin kuma mai iya tashi na daga nan sai shi, amma ku tura yan kiransa. Amma za ta ce mu ba za mu wulaƙanta ba, mu je mu ce wai ki mana alfarma. Ice a'a ba ku ba, ku ku laɓe, ku tura ni ku ce in zo in je ni kuma da kaina in wulaƙanta kaina in tashi ni in tafiya ta garin mu. Shi buƙatar sa kenan. To kaji inda manzon Allah yake. Haka suka yi, aka tura Asi dan Wa'il izo ya da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, fannin Quraishawa gidan Hashim, ka san haka suke ce musu. Yace ya aka yi mutumin nan da ka tun jiya fa yana nan a wajen, amma ce ka taimaka ka je. Ce kyauta ba, ga sanyi ga iska, da kun zo tun a lokacin ai da an tashi shi, kuje ina zuwa. Sabon suka ce ya ma'aikin Allah, ka rabu da mutumin nan. Sai ce zuciyata ta ku da bambanci, so nake Allah ya ganar da shi wane ne ni, ibi nuna ma aljanna. Kullum shi burin manzon Allah kenan. Shikenan manzon Allah ya tashi kuwa, sabon ba sa so, shi kuma akwai abin da yake a ransa. In shige gaba suka bi shi ana zuwa, Ibnu Rukana, eh ka yadda ni annabin Allah ne, Allah ɗaya ne, in ganar da kai. Sai ce to ai garin mu ma ba a san na zo nan ba, yanzu in na je musu da irin wannan addini.
Doki ya ba da baya ga can. Tafi a guje a guje ka barce shi. Sai ce Aba Jahal, hau dokin ka gwada jikinsa, je ka gani. Ka ji inda jikin nasa yake. Ya ka je ka ice ba firgita ne da shi ba. Ni na sanya ban taɓa riƙe mutum na ji jiki irin na wancan ba tun da nake. Wa ƙarshe kamar ki karkata ki karɓa addini, bai karɓa addinin musulunci. Amma an samu masu imani. Shi sa al'umma na yanzu wannan halin da muke ciki, mu gode wa Allah. Mun wa annabi kyakkyawar fahimta, mu nema kyakkyawar soyayya. Kuma ina yawan faɗa, duk abin da ka sa a gaba dan Allah, Allah zai taimake ka. Yanzu nan a ce kowa dan manzon Allah yake ana, yaya Allah zai kalli wannan wajen? Shi kansa annabi Muhammad ina nan wajen, yana nan wajen, ba ma raba ɗaya biyu wallahi. Allah gafarta malam, duk inda aka yi fitina a duniya shaidan ne. Ya kai da shaidan yana zuwa gun fitina, ba ke da manzon Allah ina zuwa gun alheri ba. Ko ba haka ba ne? Haka Allah ya ga duk inda fitina ta faru abu ko menene shaidan ne. Yanzu yana America, yana Ingila, ina Rasha, ina Niger, ina ina ne, ina Najeriya, shi wa shaidan din. Kuma gashi kafiri ne, fitinanne ne, ɗan iska ne. To yaya kuma annabi Muhammad? Ai kamata ya ma mutum yawa kansa shari'a, yawa kansa hukunci. Wannan tana ɗaya daga cikin mu'jiza ta annabi alaihi salatu wasalam. Wannan wa'annan su Abada jin kunyar wannan abu da suka yi, sai suka rarraba cikin gari. Su je nan su surutu, su je nan su mun ji yayi ai abin da ya kada shi shan mata sai ka jo shan mata sai. Mutumin da ya kada shi kwana 3, kwana 1 a wajen a zaune, dole sai shi ne izo, to wani shan mata kuma ake buƙata. Wannan ta sa suka je suka kulle-kulle, suka dawo su Utbatu ɗan Rabi'a ɗin nan, su Aba Jahal, su ne dama kafiran da ake fafata da su. Suka zo ka samu Abu Sufyan, suka ce to kai kana sarki, me za ka ce? Ce a ni ban yarda da shi ba, ban yarda kuma da annabi ba ne, kuma rigimar tana nan, so nake ku gama taku, ku ƙanana ne, ni in na karɓi rigimar magana ta ƙare. Aba Jahal ya ce ku zo mu tafi. Aka je ƙofar gidan Aba Jahal aka zauna. Ana zama sai ya ce da Utbatu ɗan Rabi'a, ya kuke ganin za mu masa? Mu ɗauki duwatsu mu je mu yi mar rajamu, mu ga abin da gidan Hashim za su yi koyaya. Daga cikinsu Walid ibn Mugira ce a'a, kun san yana yawan cewa da an taɓa shi Allah ne zai rama masa, to ku ƙyale, ba haka za mu masa, ƙure shi za mu. Kaga a nan sun yadda cewa in sun taɓa shi Allah zai rama. To sai suka janye wannan. Aba Jahal ce Asi ɗan Wa'ili, je ka gidansa ka ce ina kiransa. Izo gidan ma'aiki sallama ya fito, ice sa Aba Jahal sun ce ka je suna son ganin ka. Ice ka je ka ce musu suna kafirai ina annabi, ba wata hanya da za su aiko in je kiran sun je musu. Idan ya faɗa sai Aba Jahal ce mi masa wayo mana. Suka ce Abal Hakam, ya za a yi mai wayo? Ice mu ce za mu musulunta, yanzu aka gan shi ana. Shikenan, ka je ka ce za mu musulunta. Izo ya samu manzo Allah, ya ma'aiki, Aba Jahal ya ce in ka zo za su karɓi addinin musulunci. Yace yawwa, to ka ji hanyar da zan je, ka ce musu gani nan akan sawun sunna zuwa. Manzo Allah yake so ya haɗa sahabbai ba sa nan. To ina da wani jaki, shi manzo Allah malamin jaki fasihi, ba daƙiƙin jaki irin jakunan mu nan ba. Wannan jakunan mu daƙiƙai ne mako, shi ko na manzon Allah malami ne jakin. Za ka ji ilimin da jakin yayi. Annabi zuwa ya kama kunnen jakin i jawo shi, ka je gidan ɗan Kuhafata Abubakar Siddiq, ka ce in ji ni zo ina kiransa. Jakin ya tafi tiryan tiryan, ina zuwa gidan Abubakar sai tara an sa tufadiya da gwafa an danna bakin gidan. Sai ya kuka, ya kuka, ya ji shiru, sai ya ɗaukansa ibuga ibuga, Abubakar, sai ji ana taɓa ƙofar gida. Ina zuwa ya buɗe jakin sai ya kwanta ya kuka, sai ce in na fahimce ka ma'aiki ne yake son gani na. Jakin bai zama malami ba. To yanzu wani jaki zaka ce tafi gidan wane? Ba ga sungun sungun shi kenan kawai zai inda ka kada shi nan zai shi kenan. To banda jakin ma'aiki, komai na ma'aiki sai ka ga ya bambanta da kowa. Ya shiga ya gyara ya fito, ya ce da jakin na manzan Allah tashi mu tafi. Jaki ki tashi, tashi mu je. Jaki ki tashi, sai sunkuya ya kama kunnen jakin annabi. Ya ce ya kai jakin ma'aiki, saboda darajar mai hawa kanka, wallahi ba zan iya hawa kanka ba. Saboda kimar mai hawa kanka ma ba zan iya shigewa gaban ka ni ɗan Kuhafata in tafiya ba. Jakin sai ya miƙe sai ya shige gaban Abubakar Sadiq yana bin sa. Bai gane kimar annabi ba. To idan mutum bai gano annabi ba, jakin bai fi shi.
Ne Sham sun ce in je. Ya ma'aiki, ka ƙyale su ce aje. Ta ɗauro Allah ya fusgo wani daga cikinsu. Aka haɗa sahabbai suka tafi gidan Abaja. Ana zuwa aka tadda su suna shan wani abu a cikin kotu, shi ne giya. Annabi ya ce, Abaja, ka ce in zo za ku musulunta? Ya ce eh, duk abubuwan da kai na baya shi ba gwaninta ba, ba tsafi ba, ba sai gashi nan dai kayi abubuwa har ta gasu nan, amma wannan da za mu tambaye ka shine na ƙarshe, ka muna gani to magana ta ƙare. Manzo Allah ce to kun yi alƙawari na ɗaya kun saba, na biyu kun saba, na uku kun saba, na huɗu ma, na biyar, wannan ne na shida. Amma za ce to daga wannan in dai ya yiwu ba saɓani. Ya ce to me za ku tambaya? Utubatu ɗan Rabi'a ya ce da Abajal, tsaya ni zan tambaye shi. Ka ce kai annabi ne? Manzo Allah ya ce gaskiya ne. Ya ce to in dai kai annabi ne, sai Abajal ce a tsaya, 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 ya ka Utubatu, na san gabo ne kai, me za ka tambaye shi? Sai ce ni na san tambayar ba ta da amsa. Ya ce to gaya mun ji. Zan ce in dai shi annabin Allah ne, wannan saman ta faɗo. Abajal ce in ta to za ka tare? Ita ya ce to ba shi za ka tambaye shi ba, ka san wani ne a cikin su ma gabo ne. To tun da ba zai iya ba, kaga me amfanin tambayar sa? Ba zai iya tarewa ba in ta to. Ita to tun da ba za ka iya ba, to ba ita za ka tambaye shi ba. Dama ya san wautarsa, tun da yana cewa annabin yana cewa ta to wallahi rikitowa za ta yi. To kuma an ta rikito ka ga mai tare ta babu, kaga halaka ta zo a lokaci kankani. Sai Abaja ya ce to ba haka za ka yi masa ba. Kaga kenan suna sane da annabi annabi, amma saboda kafirci da taurin kai ba za su sallama masa ba. A ƙarshe sai Abaja ya ce ya ma'aikin Qurayshawa fannin gidan Hashim, mu tambayar da muke so ma mai sauƙi ce, amma muna ganin ba za ka iya amsa ta. Wannan amsa ta shi zai ba mu mu tabbatar da kai annabi ne. Manzo Allah ce to fara, me za ka tambaye ni? Farko sai Abaja ashe ya ɗauki dabino, dabino baya bakwai ya sa a jikinsa, wai ke so tambaya annabi guda nawa ne. Sai ce da manzon Allah, me a jihuna? Sai manzon Allah ce ba komai. Sai ce da su mutu ba kaji kun san dai abin suka ce mun san abin da yake a jihunka. Yace ya ma'aikin Allah, ka ce ba ba komai. Yace ba komai. Ka duk kalle ni ba. Yace ba komai. Abin da yake gunka ya dawo hannun ba hannunka. Ya sa hannu haka iji babu. Sai ce da mutum a kaga mutum ya aka yi ɗebe su. Wa ma tunaninsa ya aka yi ya bar jikin shi dai ya ga annabi can gashi bai zo kusa da shi ba, amma tuni annabi ya ɗauke abun bai shirya ba. Sai ya juya ya ce Aliyu, ya ce na'am. Dabinon nan guda nawa ne? Ya ce bakwai. Dabinon ka nawa ne? Ya ce bakwai. Ya ce to ba shi dabinansa. Aka ɗau dabinon aka bashi. Abaja ya karɓa, ya ce na rantse da Lati da Uzza, wa'annan su ne dabinan. Annabi ce to kai imani da Allah, ni annabi wannan duk da nake nuna ma annabta ce, tunda ka san ni na san ka, a gaban ku aka haife ni, amma duk cikin ku ba mai yin abin da nake dan ku tabbatar da cewa ni annabin Allah ne. Sai Abaja ya ce ai ba wannan ne tambayar kawai ba, da saura to wancan ba ita bace da saura. Ita to ba saura me wancan ƙofar gidana? Manzo Allah ce a dutse ne ƙarami. In kai annabin Allah ne, ka ce dutsen can ya yi faɗi ya yi tsawo, sai mun ce ya isa. Mun ce ya isa, sannan ka ce tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. In ya tsago ƙasa ya zo gaban ka na tsaya, ka ce ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In zakaran ya fito, ka ce kiran sallah irin wanda kuke yi. A ƙarshe mu ga wasiƙa ta azurfa fara tas ta fito, amma rubutun jiki baki ne. Sannan a ɗauko ta, an ɗauko ita wasiƙar muke so ta karanta da kanta da kalmar da kuke kira ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai in mun ga wannan mun yadda kai annabi ne daga yau. Magana a bajali kenan. Manzo Allah sai sun da kansa ƙasa. Uthman bin Affan sai ya taso, sai ce ma'aikin Allah, waɗannan tambayoyin da suke masu kansa akan rashin kan gado suke ma tambaye, suna ɗaukar abin da ba haka ya kamata su yi ba. Sai annabi ya juya, sai Jibril ya ma'aiki, Allah ya ce ana gaida kai. Bayan haka da dutsen da ya tsawo ya faɗi da kai kiransa izo da ya tsago ƙasa da izo gaban ka ya tsaya, da ya rabe gida huɗu, da fitowar zakara, da kiran sallar, da wasiƙar, da rubutun, da karanta kanta da kanta, ikon waye, mulkin waye, isa waye? Ice na Allah ne. Ice to Allah ya ba da umarni, kai kaɗai ake jira kai aikin ka. Shikenan magana ta ƙare. Manzo Allah ya miƙe tsaye ya godiya ga Allah, sabai ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Shi sa annabi kana taɓa shi to Allah ka taɓa shi zai ma magana. Shi za ka duk wani mutum da zai ce kaza kaza akan annabi, sai rama ido ka ga ya ƙarshen sa zai zo masa. Wannan shine ka'idar annabi dama.
Mutum sahabbai suka rinka tara ana sha. Bayan an gama, Annabi ya alwala da wannan ruwan da ya fito daga cikin jikinsa. Bayan ya alwala, sannan ya kallaci dutsen. Ya kai wannan dutse, aka ji ya nishi, ya ce: "Labbaika ya Rasulillahi wa sa'daika." Ice: "Man ana?" Ice: "Anta Rasulillahi." Ya kai dutse, ya ce: "Amsa kiranka ya ma'aikin Allah." Wane ne? Ni ce kai ma'aiki ne na Allah. Ice: "In ka da kai tsawo kai faɗi kana nan." Dutsen da ya girgiza, kura ta tashi, sai ga yana tsawo yana faɗi. Sai Aba Jahal ce ya isa. Utuba ce ya ƙara, ce a'a, kada ya zo daidai kifo mu, ka san shi zai iya haka. Sannan manzo Allah ce to ya isa. Ya tsaye da shi iya nan, ya muku. Aba Jahal ce ya yi duk yadda ake buƙata ya yi. Annabi kuma kiran dutsen ya amsa ma: "Wane ne ni?" Ce kai ma'aiki ne daga Allah. Ya ce in ka da keto ƙasa ka zo nan gaba na. Dutsen ya yi gaba i ba i tangal tangal, i keto ƙasa yadda ka san auduga haka dutsen ya koma saboda laushi. Ito yana faɗi, yana haka, yana haka, izo gaban manzon Allah, ya dawafi, ya dawafi, ce: "Assalatu wassalamu alayka ya habiballah." Annabi ce ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran manzon Allah. Yaya nake? Ce kai ma'aiki ne na Allah. In ka ga tsage gida huɗu, dutsen ya girgiza, ya baya tsage, gaba ya tsage, dama ya tsage, hagu ya tsage. Manzo Allah ce sa Aba Jahal yayi, suka ce yayi. Sauran fitowar zakara. Annabi ce ina sane, tambayar ku ne wannan tsage wanda zuwan yayi, suka ce yayi. Manzo Allah ya kalli zakara, ya kalli dutsen, yace: "Zakara, da izinin Allah fito daga cikin dutsen nan." Jibrilu ina tsakiyar Sidratul Muntaha a zaune, dama baya barin nan, in ka ga ya bar nan Allah ne ya aiko shi. Annabi yana faɗa, sai Allah ce: "Jibrilu, kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa a gun faɗar zakara, ka ɗauko zakaran nan na saman saman bakwai, ka kai shi duniya, duniya maka inda ma'aiki yake, ka huda da shi ta ƙarƙashin dutsen, ya bullo ta saman dutsen, da ba da shaidar ni Allah ne na aiko Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam." To kaji, wannan ita ake kira mu'jiza ta manzon Allah. Shi sa Jibril ce so uku na taɓa wahala a rayuwata gaba ɗaya. Yace wahalar farko, Allah ya kago jannatu adanin biye da kudrati da kun fa yakunu, ita ce farkon aljanna wacce Allah ya fara kagowa. Sai Jibril ce: "Ubangiji, ina so ka ban dama da kaina da jikina in je inda ka kago jannatu adanin." Sai Allah ce: "Jibril, na halicce ka da fuffuke 600, kowane ɗaya ninka duniya 70, kuma na baka fuffuke 600,000, kowanne ya ninka duniya bakwai. Kalli da kafa gadon al'arshi." Sai kallata, Allah ce: "Ga fili nan, tashi ka je." Iski fuffuken nan ɗaya bayan ɗaya, 600 suka ƙare, 600,000 suka ƙare, sai faɗo a tsibirin wasu mala'iku ya faɗo. Babban mala'ikan ita so ya ɗauke shi, kaga wani ƙaramin mala'ika, wannan wani mala'ika ne? Saboda girman mala'ikun da suke wannan wajen kuma. Shi sa aka ce halitta Allah ba a gama sanin girmanta. Kaga dai abin da ya ninka duniya su 70 kuma 600, amma ya faɗo gaban wani ya ɗauke shi ce ƙarami ne, yaya shi kuma yake? A ƙarshe sarkin mala'ikun da yake gun sai ce kawo shi mu gani, sai aka bashi, ya riƙe Jibril a hannu haka, ya tona goshinsa, sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai sauri ya sauka daga kan gadansa, ya ɗora Jibril, ya ɗauki mafici na haske, ya rinka wa Jibril fifita ta haske. Da hankalin Jibril ya dawo ya nutsu, sai ce ya ku mala'iku, duk mala'ikan da kuka taɓa jin sunansa ko ma ba a ji sunansa ba, wannan shine shugabansa, shugaban mala'ikun Allah ne wannan. Jibrilu, ina za ka je? Yace zan je inda Allah ya kago jannatu adani. Yace gaskiya ne, wallahi in an kasa tafiyar nan gida 70 baka zo ɗaya ba, kuma kai ka fi mu sanin Allah, amma shawarar da zan baka, koma ka ce Allah ya kai ka. Jibril da rarrafe idan ya Sidratul Muntaha, ita gwada goshin za kasa, ya mustaghithina, ya mai taimakon waɗanda suka zo neman taimako, ya ubangijin al'arshi mai girma, ni bawanka Jibril na gajiya, amma ina so ka kai ni da ikonka da mulkinka da isarka. Sai Allah ce kun Jibril zamo, sai ya zamo a wajen kawai. Kyauta ido Allah ya kai shi gun kawai. Shi ne tashi ki juya, ki juya, wata mata aljanna ta saki haƙorinta, ki ga wani sai faɗi na subhana rabbiya a'ala. Ta ce Jibril, in ba saka ɗago da kanka, ni mata aljanna ce. Sai ce to ki kuwa al'ummar duniya ke matar waye? Ta ce ni mace ce ɗaya daga cikin al'umma ta Annabi Muhammadu, annabin ƙarshen zamani. Kaji, ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah, wannan matar tana daga cikin matansa. To ice na wahala wannan. Na biyu, lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraha, ya ɗaure shi, ya yi matsirara, Shi a wuta. Allah ce ku je, in yana buƙatar taimako a masa. Jibril izo ya ce baya son taimakonsa. Mika'il izo ya ce baya so. Israfila duk sun ce baya so. Suka ce to roki Allah ya ce haba Jibril. Ce da Allah mai shi ya aiko ni, a gabansa ake, yana nan ma ina jin abin da ake. Me zan ce masa? Ba ba kurma ba ne, ba makaho ba ne, ba bebe ba ne. Shine tawakkalin Annabi Ibrahim. Da aka ja mata to aka cilla shi ya fita, sai hasken Annabi Muhammad ya je inda ki harshen wuta, sai wuta harshen ta sai ya ɗauke gaba ɗaya, sai ta zama garaushi tus. Yana dira Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana dira sai ta katse yadda aka daure shi wutar. To kafin ya je, Allah ya ce da Jibrilu kan ya dira a wutar, ka je aljanna ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa da matashi, ka ɗauko kofi da ruwa da tufa da dabino. Yana dira ga wa'annan tare da shi. Jibrilu yana Sidratul Muntaha, ya ce na narke, na baje, na shiga da ya hayu, na fito da ya kayyamu, na jefa masa. Komai ya shiga inda ake buƙata. Annabi ba yana dira kawai sai gan shi da riga a jikinsa. Ya gan shi ta sai ka tashi ka dora sallah ka ba wani babu hadisi. Abin da ake rano la ilaha illallah, in ka yarda da wannan kai musulmi ne, shikenan magana ta kare. Maka kenan abin da aka yi kenan. To da aka koma Madina, duk a nan aka yi addinin, a nan aka kafa addinin a Madina a shekara 10. Sahabbai suka ce ya wani abu za mu ɗauka wanda in an faɗe shi kowa zai fahimci lokacin sallah yayi? Sai Annabi ce to ku ban shawara. Da ya ce a busa ƙaho da kyau, da an ji sai a taho. Annabi ce a'a, nasara ne suke yi. Dai sai ce to ni shawara ta a ɗau ƙarfe da ƙarfe a buga a buga, da ya ƙara da an ji a taho. Sai Annabi ce a'a, Yahuda ne suke wannan. Sai wani ce to ni shawarar da zan bayar a haɗa wuta, da an hango ta a to. Sai ce majusawa ita suke bauta na gida ko bai samu hura ta ba, amma ku je kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so a kira sallah da shi. Mutum biyu, mutum huɗu kai suka yi mafarki, biyu an ɗauke su an kai su Ka'aba ɗakin Allah, har da Abu Mahzura da Umar bin Khattab. Ana kewaye da su ana cewa ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu haƙƙi zuwa kiran sallah. Shi kuma Abu Mahzura ina da daɗin murya, Annabi sa aka sanar da shi kiran sallah. Annabi sai ya farka, ya ce Bilal nan gun ya daɗi a sashi a asuba. Shi da sai aka sa shi kawai a ciki. Kaga ba hadisai ba ne, amma sahabbai ne suka gani kuma Annabi ce a tabbatar da shi. To a ƙarshe kaga menene ya faru? Zakaran ya kiran sallar sai ga wasiƙa ta fito. Farar ta azurfa. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya zaro ta, ya ɗaga ta a taron, kun ganta? Suka ce eh. Amma za ni ce to komai yayi, saura ka buɗa kakkai magana, muna kallon bakin ka, ita za ta karanta kanta. Ka ji wata abin da ya faru. Sai karatun wannan wani ne zai gagara. Manzo Allah sai ya riƙe ta haka yana buɗawa, duk wanda yake gun sai ga wata walƙiya ta dake idansa, ita kuma kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi ta fito daga ciki. Sahabbai suka faɗi saboda imani. Aka rungumi ma'aiki ana jaddada imani. A nan ma aka ciki sama da mutum 500 masu imani a zuciyarsu a cikin suke. Sannan fa Annabi yana kabbara, sahabbai suna yi. Yace da manzo Allah to mayar da wasiƙar amma kakka ninke ta. Wai yana ganin idan ya ninke za ta fi shiga bakin zakara, amma tana tsaye ba za ta shiga ba. Sai ce in ka ninke kai ba annabi ba ne, a tsaye muke so ta shiga. Ka ji ba duk wannan abin da baya. Sai manzo Allah ya daɗa warware ta ma, ija ta ta jawo ta ƙaru. Sai ce da zakaran buɗe bakin ka. Da ya hankace ya ga tun daga sama bakin zakaran ya tsaya, leɓensa na ƙasa ya taɓa ƙasa. Amma da ce ga tsafi ya kai tsafi, wannan neman ai shigewa da cikin bakin zakara. Ka ji ba duk wannan abin da yake gani. Kaga rashin arziki ya tabbata, ya tabbata wannan mutum dama dan wuta ne. Manzo Allah sai ya dora ta ta zama ɗan mitsiliya akan harshen zakara. Sannan ya ce rufe bakin ka, ya rufe. Haɗe ya haɗe, ya ce to ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Koma. Yana komawa Jibril ya riƙe shi. Manzo Allah ce dutsen haɗe ya haɗe. I dawafi ga Annabi sau uku. Izo gaban Annabi ya tsaya, suka ga tsakiyar dutsen nan ya tsage, ta nan sautin yake fitowa. Annabi ce ka koma, ka bi Allah, ka bi manzon Allah. I juya i tafi, i gaba i ba irin ka nakashi yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. I koma can i da su. Annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. I koma. Manzo Allah ya gun sa Aba Jahal.
Kun ga aikin Allah, kun ga aikin manzon Allah. Menene imanin ku da Allah? Suka ce za mu yi shawara. Ka ji ko shawara ma za a yi. To daɗin da ma'aiki ji ya ga da juya an bi shi ya gaba ɗaya. Kowa to wanda ma bai sanya Allah yake ba a ranar sai ya rinka cewa la ilaha illallah. Kaga an yi mai an ƙaru. To akwai wani ƙarami, ƙarami ne a gun Abaja, ma'ana a kafiran ƙarami ne a gaban Abaja. Duk a gabansa aka yi wani. Sai Abaja da ce a shi dan waye ce na mu ɗauko diga ɓanɓaro dutsen a yanka zakaran a kai ma a ce kashe shi kuma. A ji mahaukaci, zakara tuni na Allah ne na sama. Da aka sa diga aka saro, sai ga dutsen ƙarami. Abaja ce ku yadda da magana ta tsafi ne, kun ga gashi dutsen ya zama ƙanƙani amma da ina gano babba. Sai wannan yaron ƙaramin kafirin sai ce ya Abaja, ina ganin kimar wannan Muhammadu da darajarsa a gun Allah, ita ta sa dutsen ya ƙara girma da tsawo. Abaja da ce to kai munafiki ne a zuciyarka da Muhammadu. Ya ɗau igiya ya shaƙe shi, ya kashe shi. Aka gaya manzon Allah, ya ce dan aljanna ne, ya tafi da ni. To dan Allah ya wannan ya zauna yake son manzon Allah, wancan bai taɓa cewa la ilaha illallah.